Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da shiga sabuwar shekara. Sarfilu Hashim Gumel nake farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. A cikin shirin na wannan makon, iyaye da ɗalibai a wasu sassan Najeriya suna kokawa da ƙarin kuɗin makaranta da wasu jami'o'in ƙasar suka yi, wanda iyayen suka ce zai iya hana ɗalibai da dama karatu. Manyan kamfanonin shirya fina-finai na Hollywood a Amurka suna ƙara zuba jari wajen bunƙasa harkar fina-finai a Afirka. Za a ga yadda hakan ke yin tasiri a Najeriya. Jami'ai a birnin Denver na Colorado a nan Amurka na faɗi tashin magance matsalar baƙin haure da ke kwarara birnin. Yayin da ya rage ƙasa da wata 2 a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya, mun ziyarci wata al'umma a garin Jos da ta kwashe shekaru tana fama da illolin ƙurar da ke tashi a wata hanyar da ba a kammala aikinta ba. Za a ji yadda wannan matsala za ta yi tasiri ga mutanen yankin wajen kaɗa ƙuri'a. Masu kallon mu, za mu buɗe shirin na wannan makon ne daga Najeriya, inda iyaye ɗalibai a wasu sassan ƙasar suke kokawa kan ƙarin kuɗin makaranta da wasu jami'o'in ƙasar suka sanar, wanda iyayen suka ce zai iya hana ɗalibai marasa ƙarfi ci gaba da karatu. Wasu jami'o'in gwamnatin tarayyar ƙasar sun sanar da ƙarin sama da kashi 200 cikin 100 na kuɗin makaranta, 'yan watanni bayan dakatar da yajin aikin malaman jami'o'in da suka yi na tsawon watanni 8. Husaina Muhammad ta aiko mana da wannan rahoton daga Maiduguri.
Wannan al'amari dai ya ci gaba da jefa tsoro a zukatan iyayen yara da kuma ɗaliban kansu, kamar yadda a watan Disamba wasu jami'o'i suka fitar da sanarwar ƙarin kuɗin makaranta fiye da kashi 100 da zai fara aiki a zangon karatu na gaba. Hakan kuwa ya sake sa iyaye tunanin cewa ɗan talaka ba zai iya karatu a Najeriya ba.
Mafi yawan mu ba za mu iya ba, sai dai mu riƙe 'ya'yanmu a gida. Da farkon da muna biyan 40,000, 30,000, kamar yaro na ɗaya yana pharmacy, nakan biya almost 50,000 banda ƙananan abubuwa. Shi ma sai wata rana mun hada da bashi da wayansu abubuwa. Sa'an nan yanzu a ce 165 yake gaya mun. So automatically zan bar shi kaɗai don yana part 4 going to 5, watakila ya gama shi ɗin. Amma sauran nan wanda yake part 2, wanda yana part 1 da part 2, wannan yana gani dole sai wasu su mun cire a cikinsu don ba za mu iya ba, don cin abinci ma yanzu ya yi baya, balle ma makaranta.
A gaskiya mu ba mu da ta cewa illa mu cire yaranmu a makaranta. Allah shine ke riƙe da mutum. Allah da ya buɗe baki da hanci nan, an buɗe baki ne don abinci ya shiga. Amma mu mun gane cewa shi kasan nan wato ba a son talaka ya rayu. Don a yanzu ma in ka duba, ko da sun gama makaranta ma, samun aiki ma sai in kana da wani babba tukuna zaka samu. In ba ka da shi, ko da mene, in ka je ka ci jarrabawa ma za a canja sunan. Saboda haka ba zai yiwu ba, an kara sama da kashi 200 a kuɗin makaranta. Ta ina zai yiwu? Yara na biyu suna university, to ya za a yi in biya? Don albashi na mafi ƙarancin kashi 30,000 ɗin ma ban samu ba. Shinkafa buhu ɗaya 40,000, ta ina zan yi? Ne ce yara na kawai ku hakura. Shi ɗayan Allah ya sa yana gamawa aka kara wannan kuɗin daga 25,000 zuwa 95,000, botany yake yi. Allah ya sa ya gama. Shi ɗayan da zai tafi da shi da kanshi za samu ya ce, "Baba, na hakura." To dama Najeriya haka ne, masu kuɗi suna kara kuɗi, suna kara zama masu kuɗi, talakoki kuma suna koma baya. Saboda haka yaran mu su je su yi leburanci, su je su yi wayansu abubuwan su. Ba dole ba ne sai ka san turanci tukuna ka ci abinci.
Su ma ɗaliban suna ganin cewa ƙarin kuɗin zai sa ɗalibai da dama barin makaranta.
Gaskiya ba mu ji daɗin wannan kara kuɗin makarantar da aka yi ba. Don yanzu a misali kawo mu 'yan mass communication department nan muna biyan 32,000 ne ko da uku hakan nan. To amma yanzu da suka fitar ya kai kusan 125,000 muke za a biya. Yanzu akwai yayatan da take political science, tana biyan 20,000 da wani abu da biyar na ko da shida haka. To kaga yanzu nata ya koma kusan 75,000. Yanzu ka ɗauka akan mu biyu za a biya mana. In aka biya mana zai kai kusan 200,000, abun da a da ba ma wuce ko 50,000 mu biya mu biyu.
To wannan ƙari ya shafi kowa da kowa, saboda kowane department kake an ƙara, kuma sun ce ya ƙaru, kuma kowa sai ya biya wayannan kuɗaɗen. Amma kuma mutane da yawa za su iya barin karatu saboda wayannan kuɗaɗen. A da kafin a ƙara ma wasu ana iya kaiwa tsakiyan semester session kannan wasu su biya. So yanzu da aka ƙara kan wasu Za su bar karatu.
Kaga kamar ni ma ban san wani hali nake ciki a yanzu ba saboda wannan karin kuɗin makaranta. Ina biyan kuɗi kusan 30,000 da wani abu, amma yanzu an kai zan kusan biya ɗari da wajen ishirin. Kagan kuma yayana ma zai yana nan a makaranta, shi ma nashi ma ya kai shi ma ɗari da wani ishirin haka. Kaga mu biyu kenan ba za mu biya wajen 300,000.
Zainab Abdullahi ita ce mataimakiyar shugaban ɗalibai reshen Jami'ar Maiduguri.
Makoman ilimin jami'a yana hannun Allah, sannan kuma yana hannun gwamnati. Gwamnati ne za su yi deciding yara su yi karatu ko kar su yi karatu, sabida musamman da yawa daga ɗaliban nan da yawa ba sa iya biya a hakan ma da kuɗin da ba a kara ba. To yanzu kuma da an kara fa, da yawa ba za su iya biya ba. Mu a matsayinmu na SUG mun haɗu da National Association of Nigerian President. So mun zauna, mun tattauna, mun yi magana akan yadda za a yi ƙoƙari a ga cewa kuɗin makarantar nan an dawo da shi yadda ba za su iyaye da student ba za su ji zafin biya ba.
Masu fashin baƙi dai na ganin cewa wannan al'amari na ƙarin kuɗi zai kawo matsala a harkar karatun jami'a, musamman ma idan aka yi la'akari da yadda wasu ɗalibai da kuma iyayensu ke faɗi tashi wajen neman kuɗin da za a biya makaranta.
Babu shakka abin da ake gudu shine aka zo aka tara. Domin lokacin da ake ASUU tana yajin aiki din akan waɗannan abubuwa ne. Akwai manya-manya hadada da kuma iyaye, wasu iyayen da ba su san tushen abun ba, har suna cewa ai ASUU ɗin nan abin da suke domin albashi. To in ba albashi ne laifi ne? Kuma in ilimi babu shi aka kasara shi, wanda suka kasa zuwa kusan ƙarshe masu gama, amma suka kasa gama suna iya zama kowane abu ne fa. Wannan kuma harkar tsaro ne zai shafa kai tsaye. Mutane suna hannu baka hannu kwarya, ta ina ne iyaye za su samu? Wato ilimin nan babu shi, Najeriya ta mutu.
A wata sanarwa da ƙungiyar ɗaliban jami'o'in Najeriya suka fitar, sun nuna cewa wannan al'amari ba zai haifar da ɗa mai ido ba, musamman ma idan aka yi la'akari da irin matsalar rashin tsaro da ake fama da shi a ƙasar. Husaina Muhammad, Taskar VOA, daga Maiduguri a Najeriya.
Ana samun karuwar manyan kamfanonin shirya fina-finai na Hollywood a Amurka da suke zuba jari sosai wajen bunƙasa harkar fina-finai a Afirka. Kamfanoni irin su Netflix, Amazon Prime Video da Disney Plus da Sony Pictures Television na aiki tare da wasu kamfanonin shirya fina-finai a nahiyar ta Afirka, musamman wajen baiwa jarumai a nahiyar horo da kuma gina manyan wurare don ɗaukar fina-finai. A yanzu haka a Najeriya ana aikin gina manyan ɗakunan shirya fina-finai guda biyu a birnin Lagos, waɗanda ake fatan za su janyo ra'ayin masu haɗa fina-finai na ƙasa da ƙasa. Alhassan Bala ya haɗa mana da wannan rahoton.
A ƙasashen duniya baki ɗaya, ɓangaren shirya fina-finai wani ginshiƙi ne na gina ƙasa. Tattalin arzikin ƙasashe na bunƙasa sakamakon gudunmawar da ɓangaren ke bayarwa. Haka zalika, fina-finai suna taka muhimmiyar rawa wajen ilmantar tare da raya al'adu da sanin tarihi. A shekarar 2021, gudunmawar da ɓangaren shirya fina-finai a Najeriya ya bayar ga tattalin arzikin ƙasar ta kai kashi 2.3 na ma'aunin GDP. Sai dai harkar fina-finai a ƙasar tana cike da ƙalubale, abin da ya haɗa da yin fina-finai marasa inganci da ma'ana da kuma rashin ƙwarewa. Amma akwai alamun abubuwa za su canza. Manyan kamfanonin da ake ji da su a duniya wajen shirya fina-finan Hollywood da wasu manyan bankunan ƙasa da ƙasa sun himmatu wajen bunƙasar harkar fina-finai a Afirka ta hanyar horarwa da gina wuraren ɗaukan fina-finai masu inganci kamar na Hollywood.
Well, we're working with Met Film School in England. Like I said, the biggest black stars in America today, we're Africans trained in England.
Muna aiki da kamfanonin shirya fina-finai na Met Film da ke Ingila.
Met Film School is one of the biggest and best film schools in the world.
Kamar yadda na faɗa, da dama daga taurarin duniya na samun horo ne daga wannan makaranta.
They're going to run the film school. So I leave that to them. They can answer all questions about the film school.
Na bar komai a hannunsu.
Then we're going to have three sound stages, 38,000 square foot, 20,000 square foot, 20,000 square foot, where we can shoot any movie on earth.
Muna da matakai guda uku inda za mu iya ɗaukar fim mai nagarta da za a iya kalla a duk faɗin duniya, a inda za mu gina sutudiyo ɗin da shi ne Atlantic Estate.
We have size to shoot any movie on earth. Better than that, we're going to build a studio.
Bankin Bunƙasa Safarar Kayan Masarufi na Afirka, wato Afrexim Bank, shi ne ya sanya hannu a wata yarjejeniya da kamfanin shirya fina-finai na Silverbird Don gina katafariyar masana'antar fina-finai mai girma a yammacin Afirka mai suna Ben Murray Bruce Studios and Film Academy. Masana'antar za ta riƙa horar da taurari da sauran masu ruwa da tsaki a harkar fina-finai a nahiyar Afirka, ta yadda za a riƙa yin fina-finai masu inganci da za su yi gogayya da fina-finan Hollywood da kuma ba taurarin Afirka damar shiga fina-finan Hollywood. Ko menene burin taurarin nahiyar Afirkan?
It's every actor's
Kowane tauraro a masana'antar fim yana mafarki tare da son a ce ya kasance ya shiga fim ɗin Hollywood. Domin kuwa kowa na son samun biya mai kyau, samun ƙarin kuɗi misali.
Bigger pay.
Duk da matsalolin da ake fama da su a ɓangaren fina-finai a Najeriya, wasu masu sha'awar fina-finan sun ce ana samun ci gaba sannu a hankali.
With the advent of Netflix.
An dai samu ci gaba sosai a fannin shirya fina-finai a Najeriya tun bayan da Netflix ta fara saka na Najeriya. Yanzu dai yanayin inganta fina-finai ya ƙaru kuwa kuma yana samun karɓuwa a duniya.
Get that global acceptance.
Fatan da 'yan kallo da sauran masu ruwa da tsaki a ɓangaren shirya fina-finai a Najeriya ke yi shi ne na ganin cewa jarin da kamfanoni irin su Amazon Prime da Netflix ke zubawa sun taimaka wajen ganin gudunmawar da ɓangaren ke bayarwa ga tattalin arziki ta ƙaru matuƙa. Alhassan Bala, Taskar VOA, daga Abuja, Najeriya.
A Najeriya an shawarci ma'aikata da su riƙe ɗabi'ar atisaye ko motsa jiki akai-akai domin zama cikin ƙoshin lafiyar jiki da ƙwaƙwalwa don fuskantar ƙalubalen da ke gabansu a ofis. Masu jawabi a wajen wasannin da aka shirya wa ma'aikatan gwamnatin tarayya a ƙasar a birnin Jos su ne suka ba da wannan shawara, kamar yadda za a gani a wannan rahoto na Ilyasu Kasimu.
Faretin buɗe gasar wasannin ma'aikatun gwamnatin tarayyar Najeriya kenan wanda ya kankama a filin wasan birnin Jos da ke arewa ta tsakiyar Najeriya. 'Yan wasa daga dukkanin ma'aikatun gwamnatin tarayyar Najeriya ne suka shiga wannan fareti, kamar yadda suka shiga fafatawa a gasannin wasa daban-daban na motsa jiki.
We want to use this opportunity to
Muna so mu yi amfani da wannan dama na jinjina mutane da gwamnatin jihar Filato na karɓan bakuncin wannan gasanni, musamman a cikin ƙanƙanin lokaci. Idan ka duba za ka ga cewa wuri ya yi wuri kamar wani babban biki ne, kuma hakan zai kawo amfani ga tattalin arzikin wannan jiha. Lallai wannan gasa ita ce mahaɗa mafi girma na ma'aikatan gwamnatin Najeriya.
Because Federal Public Service Games is the biggest rallying point of federal civil servants in the whole of Nigeria.
A healthy mind is a product of a healthy body. Masu jawabai a wajen wannan fareti na buɗe gasannin sun nanata muhimmancin wasannin motsa jiki, musamman ga ma'aikatan gwamnati.
The importance of this event cannot be overemphasized.
Mahimmancin wannan gasa ba shi misaltuwa. Za ku iya yadda da ni idan na ce gudanar da ayyuka yadda ya kamata zai yi wuya idan ma'aikaci ba shi cike da kuzari na jiki da na zuci. Shi ya sa shugaban ma'aikatan gwamnatin tarayya ya mayar da hankali kan wannan gasar wasannin ma'aikatan gwamnatin tarayya da ake yi duk shekara, da tafiyar ƙafa na wata-wata, da ma wasu wasannin motsa jiki.
Jogging activities as well as other sporting activities.
Duk su ministry da agency mukan hada su, mukan kawo su mu je wani wuri. A wurin ne akan yi komai, akan gyara, akan yi aiki. So wannan abun yana da muhimmanci sosai akan motsa jiki, akan kiwon lafiya, kuma yana kawo wato haɗin kai na ma'aikatan kasan nan.
Haka kuma wakilin gwamnan jihar Plateau ya bayyana irin jin daɗin al'ummar jihar game da karɓar bakuncin ma'aikatan tarayyar domin yin wannan gasa.
Wasanni yana da muhimmi a jiki saboda ba ma ma'aikata kaɗai ba, akwai arziki sosai da ana iya samuwa idan mutane suna wasanni. Kuma mun ga matashi ne yawanci suna irin wannan wasanni. Idan mun ba su inda za su yi suna wasa, mu kuma koya musu abubuwa masu kyau na ƙayatarwa da za su yi, to za ka ga cewa za su iya ma su samu abin yi daga irin wayannan wasannin.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Masu kallon mu, shirin Taska ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. Biyo bayan kalaman wasu jami'an hukumar lafiya ta Ghana cewa ɗaya daga cikin mutane huɗu a ƙasar na fama da matsala ta ido, wasu ma'aikatan gwamnati da kuma wata ƙungiya mai zaman kanta sun ɗauki nauyin yi wa dubban mutane masu fama da matsalar aikin ido a ƙasar. Hamza Adams ya aiko mana da wannan rahoton.
Gari ya waye, Abdulbasit mai fama da matsalar makanta na kan hanyarsa zuwa ziyarar amininsa Umar, shi ma makaho.
Wa alaikum salam talla. Obi ahwe.
Abdulbasit ya rasa idanunsa sakamakon jinkiri wajen ɗaukan mataki akan cutar ido da ya fama da ita yayin da yake makaranta, abin da ya yi sanadiyar ficewarsa sakandare zuwa makarantar makafi.
Glaucoma ne ya yi dalilin makan na. A lokacin da ya zo, ina tare da 'yan wayena masu gani ne daga school. Tare muke zama muna koyan abu, wannan matsala ya zo. To a lokacin kuma da aka lura kamar ba za a iya a yi aiki ba, ya zama dole ne ka bari ka je school makafai 'yan wayenka ka je ka koyi abu. To wannan abu gaskiya ya dame ni ƙwarai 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 ƙwarai.
Rahotannin baya-bayan da hukumar lafiya ta ƙasar Ghana ta fitar sun nuna cewa mutum ɗaya cikin huɗu ne ke fama da lalurar ido, abin da ke tasiri sosai wajen samar da ci gaba musamman ta fannin neman ilimi.
Abu mai cikas sosai shine impacting wanga lamarin ido kan yaro. Duk a yara a makaranta ko a ɗakin karatu ana cewa zuku ba zuku ba ne, ya san abu amma bai ganin abin da tican ke zana. Idan tica ko malami ya zana mai alif, shi yana ganin shi kaman bakwai ne. To in an zana test ga ya fail.
Shirin ɗaukan ɗawainiyan kiwon lafiyan jama'a da gwamnatin Ghana ta inganta ya yi taimako a sashen kiwon lafiya na ƙasar, ciki har da na masu fama da matsalan ido. Amma ƙalubale babba shine inshorar lafiya ɗin nan baya samar ma masu matsalan ido madubin ido.
Matsalar da ke nan kadan shine in batun ciwon ido an duba ka har lokacin da maybe gwamnati ya ce a'a, doktan ya ce a'a, bar a baka madubin ido. To wannan wurin nan ne health insurance zai doki nauyin ya saya madubin ido nan. Wannan dai kai da ke da matsalan idon, gwamnati ce, doktan ya ce a maka madubin ido, wannan ka doki nauyin bashin madubin ido.
A wani mataki na taimakawa masu lalurar, wasu kwararru a Ghana sun haɗa hannu da wata ƙungiya mai zaman kanta ta Ansarul Khairiyya wajen kula da lafiyan idanun dubban jama'a a ƙasar.
Muna yawan yin free eye screening wanda za a kira tsofaffi sai a zo a duba wanda ke da wani matsala a taimaka. To yanzu matsalar ma da muka gani, yara matasa da yawa ma yana ci musu tuwo a kwarya. Shine kaga yaro na fasali ana ga zuku ne, amma abin da ake wuyan bai gani ma balle ma ya fahimci abin da ake yi. So shi sai suka bar hankalinsu ya ce wurin nan ce aka buga gangami dai kamar za a zo dai a yi. To Allah falillahi alhamdu, mun duba mutane sama da kamar 3,000.
Burinsu a yanzu shine su ringa mai da hankali wajen kula da lafiyar idanun ƙananan yara a kowace shekara domin ganin wannan matsala ba ta hana su karatu ba. Hamza Adam, Taskar VOA, Kumasi, Ghana.
Kamar yawancin biranen Amurka, jami'ai a Denver na Colorado na faɗi tashin magance matsalar bakin haure da ke kwarara birnin. Fiye da bakin haure 1,500 ne suka isa a motocin bas a ranar 9 ga watan Disamba, a cewar magajin garin Denver. A cikin rahotonta, wakilin Muryar Amurka Carolyn Presutti ta ce sabbin masu shigowar na kawo cikas ga walwalar sauran jama'ar gari.
Ganin wannan ɗan ƙasar Venezuela mai shekaru 21 yana yawo a Denver, Colorado abin mamaki ne.
Denver está haciendo mucho frío.
Denver tana da sanyi sosai. Ina sanye da rigar sanyi uku da riguna huɗu.
Puestas porque está haciendo demasiado frío.
Mutumin da za mu kira Alex ya ce kada mu bayyana sunansa na ainihi don mu kare shi, ya iso a kwanakin da suka wuce bayan doguwar tafiya daga kudancin Amurka.
Viajando, pasé por la selva.
Na biyo ta cikin daji kwanaki ba tare da na ci abinci ba, ba tufafi, ba tare da na yi wanka ba, ba tare da na yi bacci ba. To, na kwana a titi. Akwai wahala sosai, amma burin yau shine na samu damar yin aiki da kuma inganta kaina a nan Amurka. Alex yana ɗaya daga cikin sama da baƙin haure 1,500 a motocin safa zuwa Denver, kimanin kilomita 1,000 daga kan iyaka Amurka da Mexico. A cikin 'yan makonnin nan, magajin garin Michael Hancock ya kiyasta cewa birnin ya kashe dala miliyan 2 wajen kula da su.
I implore Congress and the administration to
Ina kira ga Majalisar Dokoki da gwamnati da su ɗauki mataki cikin sauri. Muna buƙatar mataki na wucin gadi a yau, amma muna buƙatar dabarun dogon lokaci da tsare-tsare da manufofi game da shige da fice. Magajin garin Hancock ya sanar da dokar ta ɓaci tare da buɗe matsugunai na wucin gadi kamar wannan a cikin Denver Coliseum, musamman da ake buƙata a yanzu tare da yanayin zafi ƙasa da digiri 25 na ma'aunin Celsius. Yanayin da ya bar ƙungiyoyin sa kai suna faɗi tashin taimakawa. A maraice ɗaya kacal, an cika manyan motoci shida da gudunmawa.
I don't think it's great.
Ba na jin yana da kyau mutane da yawa suna zuwa, amma kuma yana nuna abin da ke faruwa a duniya a yanzu. Denver birni ne da ba sa taimakawa jami'an tarayya wajen aiwatar da dokokin shige da fice. Galibi bakin haure a Denver 'yan ƙasar Venezuela ne, waɗanda ke gujewa matsalar tattalin arzikin ƙasarsu. Catherine Chan lauya ce ta shige da fice a Denver.
I know there's a lot of focus right now on
Na san an mai da hankali sosai yanzu kan 'yan Venezuela da ke tserewa daga Venezuela, amma shekaru da yawa yanzu mun samu matsala da Honduras, Guatemala, El Salvador har ma da Mexico. Don haka ban ga wannan karuwa ta ragu sosai ba, saboda yanayin tattalin arziki da kwanciyar hankali na waɗannan ƙasashe baya canzawa ta yadda zai daƙile bala'in hijira. Masu son dakatar da kwararar bakin haure zuwa Amurka suna ta ƙara jan hankali game da halin da ake ciki a garuruwa kamar Denver. Ira Melham yana tare da gamayyar gyara shige da fice ta Amurka, COPEI.
We don't have infinite resources. If we had
Ba mu da isassun kayayyaki, idan muna da isassun kayayyaki, wannan duk ba matsala ba ce. A cikin dare ɗaya kacal, bakin haure 175 sun isa Denver, da yawansu suna shiga cikin birnin don su zauna a matsugunan wucin gadi.
Yanzu kuma sai rahoto akan zaɓukan bana a Najeriya. A wannan makon mun ziyarci wata al'umma ne a garin Jos da ta kwashe shekaru tana fama da illolin ƙurar da take tashi a wata hanyar da ba a kammala aikinta ba. Jama'a da 'yan kasuwa da ke gefen titin sun fuskanci wasu matsaloli na lafiya da asara sakamakon shaƙar ƙurar. Yayin da jama'a ke shirin kaɗa ƙuri'an nan da watanni 2, sun ce za su zaɓi wanda za su share musu hawaye ne. Ilyasu Kasimu na ɗauke da wannan rahoton.
Malama Hadiza wata mai aikin share-share ce a wani ƙaramin asibiti da ke unguwar Garba Daho a Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya. Takan goggoge ƙurar da ke shigowa asibitin daga hanyar da ta bi gaban asibitin sau da yawa a yini ɗaya.
Gaskiya ina shan wahala sosai. Dan akan da aka mun transfer shekara na 1.5 a nan, har na yi deciding bar gurin. Har na je ma in nemi transfer don koma kusa da gida na unguwar Rogo saboda ƙuran ya yi yawa.
Dan May last year sai da aka min aikin ido. Aka min ɗaya, sai aka ce ƙura ya yi yawa, aka sake min ɗaya. To yanzu ko muna zaune a cikin asibiti ma sai dai mu zauna da glass.
Shi dai wannan titi an ɗauki lokaci mai tsawo ana yin sa, amma har yau ba a gama shi ba. Kuma ƙurar da ke tasowa ta zama babbar abin da ke ciwa wannan asibiti da ma mutanen wannan unguwa tuwo a ƙwarya.
Yau muna cikin shekara ta 9 kenan a cikin wannan ukuba. Mun yi kuka, mun yi kuka, har yanzu gwamnati bata kalle mu ba. To amma muna kan yin kuka, kuma muna roƙon wannan gwamnati ta dube mu da idon rahama, domin wannan al'amari da muke ciki, abin yana so ya tasan makarar da mu a cikin wannan anguwa kwata-kwata. Saboda haka kowa ka leƙa ba shi da lafiya.
Mutum zai shiga da tsafta, kai wanka, ka zo aiki, kai datti. Haka kayan aikin, wanda bai kamata a samu kayan aiki na asibiti da datti ba, domin dattin kayan zai iya kara maka cuta a kan cutan da dama kake da shi. So ya kamata kayan aikin asibiti ya zama da tsafta.
Ina da marayu a cikin gidana, ni kaɗai kenan nake bayani, sun kai guda 22 wanda ni nake dubawa. A cikinsu ina da masu asman guda biyar, guda huɗu sun mutu da ciwon ƙoda saboda wannan ƙurar. Dukkan yaron da zai yi tari ko atishawa sai ka gan shi da wannan ƙurar.
Aikin wannan titi wata manuniya ce ga irin dangantaka da ke tsakanin 'yan siyasa da mutanen da suke mulka a Najeriya.
Idan zai ɗauki 3 days, kwana 3, a yi titin da ya linking zuwa Rwang Pam Stadium inda aka gabatar da kamfen na ɗan takarar shugaban ƙasa na APC. A yi 3 days an yi wannan titin. Mu shekara 10 sha kusan uku ba a iya yin wannan titin ba, abin akwai abin al'ajabi.
Lokacin da gwamnan Plateau, a Honorable Lalong, ya hau mulki, ya alkawarin cewa duk wani project da ba ya completing din shi ba, shi zai yi. So muke ta murna, muke ta ɗauki cewa ƙarshen wahala ya zo inda an rantsar da shi. To sai gashi ya yi hawa na farko, ya zo ya yi na ƙarshe, kuma ya rage masa watanni ya sauka, har yanzu ba a gyara hanyar ba. To wani abu yana ɗaga mana hankali.
Yanzu dai mutan wannan unguwa suna cikin fushi, kuma fushinsu ya shafi yadda suka ce za su kaɗa ƙuri'a a zaɓuɓɓuka masu zuwa na shekarar 2023 kenan, idan ma sun fito zaɓen.
Ba mu da makarantar gwamnati, ko kuna da shi? Eh? Ba mu da asibitin gwamnati, ko akwai? Ba mu da titi, ba mu da isasshen ruwa, ba mu da tallafin gwamnati na komai a unguwarmu. Don haka gaskiya tsakani da Allah, mu dai a ra'ayinmu na mata ba za mu fito zaɓe ba.
Kara suna zuwa tsoron shigowa unguwar saboda ƙurar, amma mun shirya ba za mu zaɓi wannan takara ba sai mun yi yarjejeniya a rubuce, ko ya yi ko kuma in bai yi ba, idan ya hau kujerar za mu ɗauki mataki na shari'a a kansa.
Mu ne muke fitowa mu sha rana mu yi zaɓe. Akwai masu ciki, akwai guragu, wani ma bai da abincin da zai ci, wallahi haka zai fita sai ya yi zaɓen nan ya fita ya nemo. Duk ga mu nan, amma duk abin da ya shafe mu sai ga ba sa ɗaukan shi da muhimmanci. Saboda Allah, an mana adalci?
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Masu kallon mu, a nan muka ƙarshen shirin namu na wannan makon, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallo da ma dukkan waɗanda suka taimaka wannan shiri har ya zo gare ku. Sarfilu Hashim Gumel daga nan birnin Washington DC ke cewa mu kasance lafiya.